إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, إن أصدق الحديث كتاب الله, وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار, والعياذ بالله من النار. Dangin yabo da godiya su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Na shaida na tabbatar babu wanda ya cancanci bauta akan gaskiya sama da kasa baicin Allah shi kaɗai, bai da abokin tarayya a cikin allantakansa da sarautansa. Na shaida na tabbatar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama bawa Allah ne, manzonsa ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na rukun Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci ga manzan Allah da iyalin manzan Allah da sahabbai na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da waɗanda suka yi da'a ga Allah suka yi da'a ga manzon Allah, su ne at-ta'ifatul mansura, su ne al-firqatul najiya, su ne Ahlus sunnati wal jama'a. Ubangiji Allah ka tabbatar da dugadugan mu kan aqidan sunna, mu yi rayuwar mu kan aqidan sunna. Allah ka kashe mu ahli sunna, kiyama Allah ka tada mu ahli sunnati wal jama'a. A bayan Allah babu shakka ina sake jaddada godiya mai yawa ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa da ganin damansa ya sake kaddara saduwanmu a cikin wanga rana mai albarka, cikin wanga lokaci mai albarka. Wato muna cikin wata kenan na Rabi'ul Awwal, wanga kuma ranar Lahadi kenan. Rabi'ul Awwal na da kwana daidai 15. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama na da shekara 1442, wanda yake yayi daidai da miladiyan Annabi Isa shekara 2020.
Sallallahu alaihi wasallam.
Bayan Allah, muna cikin watan Oktoba, Oktoba na da, muna cikin watan November, November na da kwana ɗaya. Kai sai bayan Allah ga munan a cikin masallacinmu na Ahli Sunnati wal Jama'a, Jami'ut Taqwa, ƙarƙashin makarantarmu na Darul Hadith, don gabatar da darasi dangane da tafsirin Alkur'ani. Na farko muna roƙon Allah cikakken ikhlas.
Amin.
Allah ka ba mu ikhlas. Ubangiji Allah ka ba mu ikhlas. Ubangiji Allah ka sa muna karatu don neman yaddanka. Allah ka kiyaye mu da ibadan neman roman duniya.
Amin.
Ubangiji Allah ka kiyaye mu da ibadan neman roman duniya.
Amin.
Wallahi bayan Allah, in mutum bai hankali ba wurin ibada zai biya shiga wuta.
Wayo.
Kaga abu yayi kama da ana yi ma Allah ibada, amma wani abu daban ake nema. Mutum na malantaka wani abu daban yake nema. Mutum na zuwa masallaci wani abu daban yake nema. Mutum na wa'azi wani abu daban yake nema da shi. To Allah muna roƙonka, wannan duka zamiyan shaidan ne, Allah ka kauda mu da sauran malumma akan wanga lamari baki ɗaya.
Amin.
Ubangiji Allah ka fidda mu kan wanga lamari. Yana da ban tsoro ya ku bayan Allah.
Amin.
Imamul Abu Huraira ranan da zai hadisi kan malumma, ranan da zai hadisi kan malumma, sanda ya su masa uku aka tada shi.
Wayo Allah.
Zai hadisin na farko da aka gaya masa yayi bayanin abin da ya ji daga manzon Allah, zai yi na farko shefari ya suma, ya kuma tashi ya ce ina nake, aka ce ga tambayan da aka maka. Da ya tuna da hadisin zai bayani ya faɗi ya suma.
Wayo.
Ya kuma farka aka tambaye, ya tambaya ina nake, aka ce kan wannan hadisin ne. Zai ya faɗi ya suma, sannan ya tashi ya ce to ga abin da na ji wurin manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh, kunni da baki, daga bakin manzo Allah zuwa kunni na.
Sallallahu alaihi.
Manzo Allah ce farkon wanda in an kai jahannama za a buɗe jahannama da su, a yi lancin jahannama da su, mutane uku ne. Na farko malami wanda ya je nemi karatu, ya zo ya yi da'awa, ya mutu gashi nan gaban Allah. Sai Allah ya tambaye shi ya aka ya ce Allah an yi da'awa. Allah ya ce haka ne an yi, Amma kayi ne don a yaba maka,
Wayyo Allah.
kayi ne don ka samu ɗaukaka, kayi ne don ka rinjayi wani, wani na yi shi kaga kai wani na yi ya samu ɗaukaka, bar ni ma in jan yi samu ɗaukaka. Allah ce na baka ilimin, amma lamarin duniya batun mutane ya dame ka, batun ɗaukaka ya dame ka. To kaka maimakon ka nemi yadda na ni kade, sai ka nemi yaddan mutane. To ni duk abin da aka hada ni da mutane, ni Allah ina jan kai bar mutane, na fi ƙarfi a hada ni da mutane. Shi yasa yau zan tara maka mutanen da ya fi ma wanda ka gani duniya. Sai Allah ya tara masa mutane, ya ce kun gan shiga shi nan, ya nemi ilimi don a ce malam, ya nemi don kaza, ya nemi don kaza, ya nemi don kaza, ku yaba mai shi a yaba masa. Sai Allah ya ce da mala'iku ku yi wutan jahannama da shi.
Wayyo Allah.
Da wanda kuma ya ba da kuɗi shi ma don neman duniya, riya. Akwai wanda suke ba da kuɗi ba suna bayarwa don Allah ba.
Sam.
Na farko ya bayar don ɗaukaka, ko ya bayar don ya yi gori, ko ya bayar don ya samu ya ci zarafi. Akwai su. Ba mu muka ba ku kaza ba, ba mu muka yi kaza ba, duk abin da suke bara ba don Allah ba.
Wayyo.
Shi ma Allah zai ce na baka kuɗi ya kai, ya ce Allah na ciyar, ya ce ka ciyar amma don neman duniya. Sannan da wanda kuma ya yi jihadi shi ma za a kawo shi. Ya yi jihadi, ya gama jihadi, Allah ya ce to ya aka yi, ce Allah na yi jihadi kuma na mutu fagen jihadi. Sai Allah ce haka aka yi, amma kayi yaki ne don a ce wani jarumi ne, don a ce wani ya iya, wani ne kaza. Kan haka tunda ba ni ka nemi yadda na ba, mutane ka nemi yaddan su, ga wutan jahannama. Shi yasa bayan Allah manzo Allah ya ce akhwafu ma akhafu alaikum ash-shirku al-asghar, shine ar-riya. Muna aiki don show off, show off. Allah ya kiyaye mu da show off. Ubangiji Allah ya kiyaye mu da neman yaddan mutane. Mutane kuma haka suke so, sun fi so a nemi yaddan su. Kai guntu mu yi abu don kai ka ji daɗi.
Sam.
Kullum na faɗi muku, in ka zo nan gane kana neman mu burge ka, to shi dai ba wurin zuwan ka ba ne.
Sam.
Wallahi ba wurin zuwan ka ba ne. Kuma Allah ya fidda muna neman yaddan ku cikin zukatanmu.
Amin.
Kuma Allah ya fidda neman yaddan mu cikin zukatanku. Ubangiji Allah ya saka ikhlasi a cikin zukatan ni da ku duka baki ɗaya. Sannan abu na biyu shine biyayyan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Sannan abu na uku, zanubanmu da kurakurai, da wanda muka tuna da wanda ba mu tuna ba, da wanda muka roki gafara da wanda ba mu roki gafara ba, duka Allah ka yafe muna.
Amin.
Ubangiji Allah ka yafe muna. Sannan Allah kai ne Allah ka rufa mana asiri. In Allah ya rufa maka asiri magana ya kare. Masu neman tona asirin mu Allah ka sa ya koma kansu.
Amin.
Abinda suke neman mu da shi Allah ka sa ya koma kansu.
Amin.
Bayan Allah a taƙaice ga munan tare da suratul Anfal. Mu yi karatu tun daga farkon sura har muka kai inda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala bayan da ya yi bayani ga sahabbai ya ce, "Iz tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum anni ko mumiddukum bi alfin minal mala'ikati murdifin ko kuma murdafin." Mun yi bayanin wannan. Ubangiji Allah ya zai bayanin idh yughashshikumun nu'as. Muka yi bayanin wannan har muka kai inda Allah ce ya ayyuhal ladhina amanu idza laqitumul ladhina kafaru zahfan fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma idhin dubura illa mutaharrifan liqitalin aw mutahayyizan ila fi'a faqad ba'a bighadabin min Allah sallata me wa ma'wahu jahannam wa bi'sal masir. Allah ya kiyaye da jahannama. Na'am. Ubangiji ƙarshe nan inda muka tsaya da karatu wancan sati ya ce yayi wallazina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani da Allah, da muminai ake, ba da kowa ake ba, da muminai. Idza laqitumul ladina kafaru zahfa, idan lokaci ya kai kuka hadu da alladhina kafaru waɗanda suka kafirta, zahfan fagen yaki. Zahfan ai bi ma'ana ga kunan gasu suna masowa kuna masowa, suna masowa kuna masowa. Domin in namiji da namiji suka hadu ba a jan baya, ana bin juna ne.
Sosai.
Shi Allah ce zafan suna gurgusawa ko kuma a suna masowa kuna masowa. Domin zaf da kanshi an fidda kalmar nan wurin rarrafe. In yaro na rarrafe, ganda yaro ke rarrafe yana zuwa ba, ko yana jan gindi yana zuwa. To in an gamu akwai yaki, ana iya in sojoji malam nauyi yayi nauyi, nauyi yayi nauyi, she kana jin tafiyan nan gab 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 gab. Shi Allah ce in kuka yi irin haduwan maza, Fala tuwalluhumul adbar, kada ku yi wasa ku juya ku ba su baya.
Allahu Akbar.
Ka ku yi rangwanci, ka ku yi rangwanci. Ai fala tuwalluhumul adbar fala tafirru, ka ku gudu. Bai yi wa kaga kafiri ko mushriki ko gidan bid'a kun gamu gamuwan maza, she kai ka juya ka ba da baya. Sai Allah ce wa man yuwallihim yawma idhin dubra, a wannan ranan nan, ranan da za ku gamu da su cikin wannan yaƙin nan, ko kowane irin yaki ne, in kuka gamu da su she aka samu ɗayan ku ya juya baya, to ga abin da ni Allah zan masa. She dai Allah ya kawo istisna, she dai Allah ya ce sai dai kasance juya wanda dalilai biyu ne. Muta'arrifan liqital, ka juya ne don dabaran yaki, domin akwai wani yana iya ka gan shi, in ka gan shi ka ce malam wanga bari sake mai rawa, mun gane ko, she ka dan wani juya wani tactics yaki. In ka juya baya ne don dabaran yaki, Allah ce ba laifi. Aw muta'ayyizan ila fi'a, ko da ka gansu ka ce kai mutanen ga ku muyi maganin ku, sheka sheka da gudu lafiya. Akwai waɗansu sojoji, manyan sojoji ko waɗansu jama'a naku suna baya, she ka je ka karu da su ka ce ai suna nan mu sheka mu bi su. Sai Allah ya ce in dabaran yaki ne ko an ciru ne a shiga cikin waɗansu jama'a, wannan ba laifi. Amma in dai ba dalilai biyun ga yasa ka juya baya ba, faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Juya wannan ka siya ma kanka wani babban hushi daga Allah.
Allahu Akbar.
Ba mai ban haushi kamar wanda ke da'awan tafiyar musulunci ko sunna, ranar da za a yi ƙalubale da arna ya juya baya.
Wayyo Allah.
Kaga wanda fagen yaki ne muyi bayani. Kai kuma ranar da za mu gamu da yan bid'a, sai a wayi gari kana supporting yan bid'a.
Wayyo.
Rigima ya gama Ahlus sunna da yan bid'a, ko ana fama, su suna faman ɗaukaka, mu ma muna faman yadda za a yi Ubangiji Allah sa mu ci nasara. Shekara bin su mun taba gamuwa da wayannan mushrikan kumashin nan, wallahi muka samu malamin sunna yana bayan su.
Wayyo Allah.
Wallahi yana bayan su da wasu dattawa, har da tauna ce suna ga musu ku kenan ku, wasu suna ce ba mu ba ne, wani ne, wani ya bare, wani ya bata shi. Kun san bata wannan wajen ayan Qur'ani da hadisi. To in ban ja ayan Qur'ani da hadisi ba, yaran ubanka zan ta ja.
Am.
Yaran ubanka zan ta ja. Muka dage muka kiya. Sam in dai mushirki ya alfahari da shirkansa, dan Tijaniya ya alfahari da tijaniyanci, na ransa da Allah dan sunna shine mafi cancanta ya alfahari da sunna.
Allahu Akbar.
In dai shi bai kunya in ya ganka, to na ransa da Allah rashin kunya na har ai kiyama baka ganin sa, rashin kunyan zaka ta gani har ai tashin kiyama.
Insha Allah.
Ni ba wani dan bid'a da nake kunyansa sam, baka isa ba, ba haife ka ba, kuma ba haifon da haife ka ba.
Sam. Allahu Akbar.
Sam sam, al-islamu ya'lu wala yu'la alayhi.
Sise.
Amma ku gansu kana ta wallahi shi nan bai nan banza. Wai salatul fati ya fi qur'ani so 6,000, kana mai ladabi. Shehannansa sun san gaibi, kana mai ladabi. Kowa Allah ne, kana mai ladabi. Manzo Allah sallah nawa ne, kana mai ladabi. Kai, na ransa da Allah akwai mutane da yawa shi mun kai kiyama, wa badalahum min Allah ma lam yakunu yahtasibun.
Allahu Akbar.
Kai mun kai kiyama zaka ga sun baka mamaki.
Sosai.
Su yi munafunci. To Allah ka kare mu.
Amin.
Allah ka kare mu. In za mu ji kunya, to mu ji kunyan Allah da manzon Allah, amma ba kunyan ɗan bid'a ba.
Sam.
Dan bid'a dama inda don su ne sunna ya kai inda ya kai nan. Mun kai masallaci mun cika haka.
La.
To don Allah, in Allah ya taimaka mana ba da taimakon su ba, menene na bin su kuma? Ba wani abin bin su. Su kansu sun sani. Shi yasa in ka ce kai Ahlus sunna, shi tambaya na ina? Na darul hadis.
Allahu Akbar.
Na darul hadis. Mu Ahlus sunna ne kuma ne, kuma muna alfahari da shi. Ba mu shakka sam. Akwai wanda ya zo nan ga wai fatiya na buge na yar na Allah na tafka ma addu'an na yi. Wato in suka gan ku ga kuna Ahlus sunna fa, amma shi yana son ya kawo shigantakan sura. Salatul fati na buge na yar. Yana kallo na nace ba yi nan.
Allahu Akbar.
Kuma ya zo ya muna ta'aziyya ne, na buge na yar. Na koma na yi addu'an manzon Allah wanda ya yi, wanda ya tabbata cikin sunna, yana kallo na haka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Baka zuwa nan ka muna rashin kunya.
Sam.
In kana so kuma ka gwada. Insha Allah ce fala tuwalluhumul adbar wa man yuwallihim yawma izin dubra. Domin kai yanzu ba fagen jihadi zaka gamu da su ba. Mun gane, ka gamu da su wurin taro, ka gamu da su wurin wani taro, in ma na aure ne ko na jana'iza ko na kai ka daga kafada.
Ina.
Ka daga kafara a izzatin alal kafirin azillatin alal mu'minin. In ka gansu kaka ta wani kana wani kaman wani kana nuna musu ga kanan kai don sunna, kuma ka tabbatar da sunna.
Allahu Akbar.
In sun ce salatul fati ka kama baki kana kallon su haka, ko yana salatul fati kana Allahumma salli ala Muhammad Allahumma fil law, ka buge salatul fatin ka yar. Ko yana salatul fati ka ce salat Ibrahimiyya, magana bata kare ba.
Allahu Akbar. Ya kare.
Me zai faru? Ba abin da zai faru. Shi ba kuma shi ba nashi ba ne, kai ma ba naka na otufuwa ne. ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة سألت فقد باء بغضب من الله. سألت ومأواه جهنم. Sannan ya ce me? Wa bi'sal masir. To wannan shine karatu na wancan sati baki ɗaya. Allah ya kiyaye ranan da za a yi gamuwa mutun ya gudu. Ranan gamuwa, ranan da kake hatta ma cikin rayuwa, ranan da kake neman aboki, ko ranan da kake neman ɗanwa, ko ranan da kake neman wani mataimaki wanda da kake ka asa shi ne mataimaki, ranan neman sai gudu. Don Allah ana hushi ko ba hushi? Kun kai wuri malam ana fama na suke na suke, ka ce ga munan ga munan, she ka juya she ga ka ne kai ka dani na suke. Don Allah me za ka yi farko? Me za ka ji? Shi sa Allah ce in ka juya hushi hushi, kana juyawa abin da ka sai ma kanka shine hushin Allah. Wa ma'wahu jahannam. Sai Allah ce me? Wa bi'sal masir. To ga darasi nan, wanga darasin yau ga yana kan Ahlus sunna wal jama'a ne, ni da ku duka baki ɗaya. Malam me Allah ya ce?
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. فلم تقتلوهم ولكن الله قتلهم.
Na'am.
وما رميت إذ رميت ولكن الله رمى. وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا. إن الله سميع عليم.
Na'am, barakallahu fik. Na'am.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم.
A'udhu billahi as-sami'il alim min ash-shaytanir rajim.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir rahmanir rahim.
فلم تقتلوهم.
Na'am, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala yake muna bayani ya ce falam taqtuluhum, falam ku sahabban manzon Allah lam taqtuluhum, ba ku kuka kashe su ba. Menene dalilin wanga magana? Dalilin wanga magana shine bayan an gama yaki, Annabi Muhammad dama muna cikin yaƙin Badar, kuma na gaya muku kowace aya she mun kai kan wani point mun yi bayani.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
An gama yaki, duk arnan da manzon Allah Allah ya masa alkawari an gama da su, an gama da su. Su Utba, su Rabi'a, su Abul Bukhtiri, su wani duk manya, su Umayya da su Abu Jahal, duk an gama da su. Da aka kakkashe su, manzo Allah ya bar su kwance kwana uku. Fagen yaƙin Badar kwana uku manzo Allah ya bar su suna kwance. Bayan kwana uku sannan manzo Allah ya tashi da sahabbai ya ce a ji a kwaso min su. Aka tara su duka baki ɗaya, aka zuba su cikin wani wato tsohon rijiya, duka ya zama wato kabarin su, suna wurin. Sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya fara kiransu, ya ce ya Umayya, ya kai Abu Jahal, ya kai Abul Bukhtiri, duk arnan nafa sun mutu kuma ga sunan gawa.
Sallallahu
Manzo Allah na kiransu, yana kiransu, yana kiransu, yana ce musu ban gaya muku ba, ban gaya muku ba, ban gaya muku ba. Sai Umar ya ce ya Rasulullah, amwat dukkan su sun mutu ba, mauta dukkan sun mutu.
sallallahu
Manzo Allah sai manzo Allah ya ce ya Umar, sun fi ka jin abin da nake gaya musu.
sallallahu alaihi wasallam.
Maganan ga Abu Jahal ya fi ka ji, zafin da yake ji ma kan shi wani abu daban ne. To bayan Allah wannan an gama, sai sabai suka koma ana zaune malam, sai ɗaya daga sabai ya ce a ni ai ni na kashe wani, wani ya ce ni na yi ma wani kaza, wani ya ce she kaga abin da na yi ma wani. Bi ma'ana an gama yaki an ci nasara, yanzu kowa na nuna irin bajinta, kowa na nuna irin abin da rawan gani da ya taka, suna ta yi suna ta yi. Allah ya ce a istastaghithuna rabbakum, waye wannan abin? Fastajaba lakum Anni mumiddukum bi alfin min al mala'ika idh yughashshikum an-nu'asa amanatan ko wa yunazzilu alaykum minas sama'i ma'a idh yuhi rabbuka ila al mala'ikati ko anni ma'akum fathabbitu alladhina amanu.
نعم. فسب آمنوا.
Sai Allah ce
سألقي في قلوب
سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل duk an manta da shi. Kowa na ta ni ni ni, kamar lamari ne muka je shi aka ci nasara, yanzu kowa ke nunawa, ni zan ce kaza, Alhaji kuma ya ce kaza, samari kuma kowa na nuna irin abin da ya yi. Sai na ce a'a, na kuka ajiye ni, ni ina kuka ajiye ni? Shi yasa daga nan shi malama suka ce daga nan shi Ubangiji Allah subhanahu wataala sai ya aika musu Jibrilu, ya ce da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, to Jibrilu je ka gaya musu falam taqtuluhum ko?
نعم.
Na falam taqtuluhum, to barin gaya muku ba kuka kashe su. Shi yasa malama suka ce falam taqtuluhum nan alfa jawabu shart ne. Falam taqtuluhum jawabin, in an ce jawabu shart ya kamata a samu shartin nan daga farko. Sai malama suka ce takdirin shi shine in tafakhartum ala qatl al-kuffar, to barin ga muku falam taqtuluhum. In kuna alfahari mu muka kashe, mu muka yi kaza, to wallahi ba kuka kashe su ba.
Sam.
Walakin Allah qatalahum, Allah ya kashe su.
Allahu Akbar.
Allah ya yi. Ku me za ku yi? Ku da manzo Allah ma ya gaya muku cewa ga tawagan Abu Jahl sun fito, tunaninku shine wata wadduna anna ghayra zati shaukati takunu lakum. Manzo Allah ba mu da ƙarfi, abin ma ya za yi ya kaza, duka kun samu damuwa, na bar kuka rude. Sannan manzo Allah ya ƙarfafa ku, manzo Allah ya gaya muku ga Jibril ya sauko, ga Mika'il ya sauko, nan nan 500, nan ga kuma 500. Na sauko da wannan annu'as, annu'as ana kiransa awwalun nawm, farkon bacci gangadi. Na sauko muku da shi, na sauko muku da ruwa, mala'iku da kansu ni Allah subhanahu wataala shanda na fare da mala'iku, na nuna musu yadda za yi yaƙin duka baki ɗaya. Yakin nan da kuka ga kun ci nasarar nan ba ku ba ne, ni Allah ne.
Allahu Akbar.
Walakin Allah qatalahum. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam baka gana Allah kuma ya ce wa ma ramaita ina
وما رميت إذ رميت.
kaga nan an ce falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, wannan sahabbai kenan. Sai Allah ce kai manzo Allah kuma ma ramaita, wa ma ramaita na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da labari ya kawo cewa su waɗannan Qurayshawa sun fito da Abu Jahal da sauran wato manya-manya arna.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai manzo Allah cikin sa'a sai suka damki samari biyu daga cikin sojojin su Abu Jahal, suna musu tambayoyi. Daga cikin tambayoyin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi tambaya ce aina Quraish, na Qurayshawa? Suka ce hum wara'a hadha al-kathib. Suka ce manzo Allah Qurayshawa suna bayan wannan rairayin da ya taru. Akwai ana iya rairayi ya taru kan sahara kamar dutse. Kace suna nan. Lokacin da ma ake wanga tambaya, sabon manzala ba su ji wanga magana. Akwai riwayan da aka ce da suka fara tambaya manzala na sallah, manzala yana sallah. She in suka tambaye su bayanin su Abu Jahal, in suka faɗi she su ta dukansu. In suka bari suka fara bayanin Abu Sufyana, she hankalinsu yanzu suna sauraron wannan. Da manzo Allah ya gama sallah she zo ya karɓi interrogation yayi, ya tambaye su ya ce aina Quraish, ina Quraishawa? She wa'annan guda biyu suka ce suna bayan nan. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce na ji haka ne, su nawa ne Quraishawa, su nawa ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Am.
She su wa'annan guda biyu suka ce wallahi ba mu san adadin su ba. She Annabi Muhammad ya ce kam yanharuna kulla yawmin, kowane rana dabbobi rakumi nawa suke sokewa?
Sallallahu alaihi
She suka ce yawman, rana ɗaya ashara, wani ranan ashara, wani ranan kuma tis'a, wani ranan rakumi 10, wani ranan kuma rakumi 9. She manzo Allah ce suna daga 900 zuwa 1000. To daga nan aka gane adadin su. Annabi Muhammad sai ya tambaye su biyun nan, faman fihim min ashrafi Quraish, ya ce daga cikin su ina son ku gaya min manyan Quraishawa nawa suka fito.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manyan Quraishawa sojoji su dubun nan, Manya-manyan Qurayshawa nawa ke ciki? Sai suka ce Utba ibn Rabi'a, Shayba ibn Rabi'a, Abul Bukhturi, Hakim ibn Hizam, Al-Harith ibn Amir, Tu'aima ibn Adi, sannan kuma An-Nadr ibn Al-Harith da Abu Jahl da Umayya. Da suka ƙirga waɗannan da su An-Nadr ibn Al-Harith, na buga An-Nadr ibn Al-Harith ko da Suhail ibn Amr ko dukan suna kira sunansu. Shi manzo Allah ce hadhihi Makka kal qad alqat ilaykum afladha kabdiha. Manzo Allah ce hadhihi Makka, wani wuri ya ce hadhihi Quraish. Manzo Allah ce Quraishawa kenan. Da ka'in da na'in su duka sun zo, ba abin da suka saura ya kare. Duk wanda ake ce mai namiji ko dattijo cikin Quraishawa wanda yake ya kai ya kawo ya fito. Ma'anar magana ne in muka ci nasara kan waɗannan magana ya kare. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cikin wannan sha Jibril ya sauko.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da Jibril ya sauko shi ce ya Rasulullah, ya kai Annabi Muhammad, khudh qabdatan min turabin farmihim biha. Yace ga farkon yaki, debi damka guda wannan kasan da ke gabanka, rairayin da ke gabanka na, khudh qabdatan min turab, ka damki damka guda, debi haka. Shi manzo Allah ya debi. Jibril ya ce wasa musu, shi manzo Allah ya wasa. Da manzo Allah ya wasa mutane dubun nan ba mutum guda face wannan rairayin ya shiga idonsa, ya shiga hancinsa, ya shiga baki, ya rudar da su duka baki ɗaya, suka rikice tun ba fara yaƙin ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
To wannan jifan da manzon Allah ya yi ya shiga cikin idanuwan mutane dubu, ya shiga cikin kunnuwan mutane dubu, ya shiga cikin hancin mutane dubu, da bakin mutane dubu. Sannan ce wa ma ramaita iz ramaita,
Allahu Akbar.
wa ma ramaita, ai baka yi jifa ba, iz ramaita, lokacin da kai jifa. Ma'anar maganar nan, jifan da kayin nan, jifan da kayin nan ba kai ba ne, walakin Allah rama, Ubangiji Allah shi yayi wannan jifan. Domin ba dan adam da ya isa ya zuba kasa ya shiga idanun mutane biyar ko goma, balantana har a ce dubu.
Allahu Akbar.
Wa ma ramaita iz ramaita, harbin da kai ya kai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, a lokacin da kai wannan harbin nan, manzo Allah ba kai ba ne, mu su Allah mu muka yi. Ai ma wa ma asabtar ramya, wannan harbin bai cimma gurinsa ba, mu su Allah muka kai shi wurin. Ina tune Annabi Ibrahim da Ubangiji Allah ya ce ma Annabi Ibrahim wa adhin fin nas bil Hajj. Annabi Ibrahim yiye kuwa ka gaya da mutane wannan gidan su zo su yi aikin haji. Shi yayi dariya ya ce Allah wa ma yablughu sauti, ina murya na zai kai? Shi ce da Annabi Ibrahim kai cire muryan inda zai kai ka bar musu Allah.
Allahu Akbar.
Cire murya kuma, amma inda muryan zai kai yana hannuwa. Shi yasa da Annabi Ibrahim zai fara kuwan, zai yi kuwan, kaji Abdullahi bin Abbas na ba mu labari, ya ce sanda Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗauko duniya gaba ɗaya, ya ɗauko duniya gaba ɗaya gaban Annabi Ibrahim, duk wani abin da ake kira ma dutse ko wani tudu, sanda Ubangiji Allah ya bar dutsen yayi kasa, sannan ga Annabi Ibrahim, mutanen duniya duk wanda Allah ya kaddara sun je aikin haji, da wanda aka haife su da wanda ba haife su ba, duka baki ɗaya, Annabi Ibrahim na kira, shin da Allah ya aika kiran nan zuwa ga kowa baki ɗaya.
Allahu Akbar.
Shi yasa akwai abubuwa da yawa da muke yi cikin rayuwarmu, ba da yawa ba, gaba ɗaya lamarin Allah ne, ba mu ba ne, ba dabara ba ne.
Sam.
Wanga da'awan nan da nake zaune na karatun nan, dukkan ku da ku zo ka zaunan nan ba gwaninta na ba ne, wanga ba gwaninta ba ne. Wanda suka zo kan Facebook ga suke sauraron ga ba gwaninta ba ne, ba iya ajiye kamera ba ne, ba iya karatun ba ne, Allah yayi duka.
Allahu Akbar.
Shi yasa in kaga an taru haka, ko ka zo kaga masallaci yayi yawa, she kana son kai kuma ka je kai dabara, kai dabara, to Allah na gaya maka na manzo Allah, wa ma ramaita iz ramaita walakin Allah rama. Ba dabaran me yi ba ne. Duk wani malami, duk malamin da kaga ana sauraron sa, ba dabaran sa ba ne. Shi yasa kai malami da kake fama kai ma ka samu daukakan nan, don ya samu ɗaukaka kana son kai dabaran nan, ka gane shi ba dabara ba ne, Allah yayi. In kana neman irin daukakan sannan, gaya ma Allah, shi Allah ya baka.
Insha Allah.
Ai akwai maluma ko Najeriya maluma na da yawa, suna yawa ga sunan barkatai kuma na izala. Amma don Allah irin daukakan Dr. Isa Pantami mutane nawa ke da shi?
Sam.
Irin daukakan da Allah ya ba Dr. Sani Rijiyar Lemu, mutane wake da shi. Ai Allah ya fidda waɗansu. Ga su Kabiru Gombe, Ubangiji Allah ya ɗaukaka su, har wani ma na iya cewa ni na fi shi ilimi, ba ilimi ba ne.
Allahu Akbar.
Lamarin Allah ne, ɗaukaka wurin Allah yake. Shi sa kaka ga an taru wani wuri, sai kana samun damuwa, kana son ka yi dabara. Allah na gaya masa sahabbai dabaran yaƙin kunnan da manzo Allah jifan duka ba shi ba, ni ne na yi. Nan falam taqtuluhum walakin Allah qatalahum, kai kuma wa ma ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Komi Allah ne. Shi yasa gabar dokan dabara da wani iya da taro ko mu je mu hada kai duk bai komi, bar mu Allah aikinsa. Bar mu Allah aikinsa. Kuma in Allah zai yi abin, yana jiran ne wanda kuka rena shi Allah ya ɗaukaka shi. Wanda kuke ganin ba kowa ba, bai iya zama kowa.
Na'am.
Wanda kuma ke buga ƙirji, Allah ya bar ya buga ƙirji, ya nuna da mutanen duniya, ya buga ƙirjin ya kare. Shi Allah ce to kwanta wurin da kake nawa baka zuwa ko ina. Ai mun ga mutane da yawa suna fama su tashi, amma kiyashi ma ya fi su girma ba sani ba.
Allahu Akbar. Sosai.
To wannan karatun Allah ya bar sabbai ya ce to daga yanzu za a fara darasin ku ga yadda lamarin yake. Domin yaƙin Badar, in kun tuna, in kun gane, yaƙin Badar nan fa ana shiga Madina farkon yaki kenan. Wato wani sabon tafiya da za a fara, darasi da ake ɗauka ciki kenan. Ku gane daga yau duk inda aka gama fagen yaki, in kun gamu da arna ba dabara ba ne, ba ƙarfi ba ne, ba komi ba ne. Kan min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan, sallace ne bi idnillah. Wa ma ramaita idh ramaita. Wai malama suka ce wannan wa ma ramaita idh ramaita dalilin sa kenan. Wai malama suka ce wa ma ramaita idh ramaita, baka yi jifa ba a yayin da kai wannan jifan nan ko kuma kai wannan harbin nan. Akwai wani bawan Allah daga Makka, ina jin Ubay bin Khalaf kenan, wanda bayan Allah malama suka ce wanga ayan ga tana bayani ne kan yaƙin Uhud. Manzo Allah ya harbi shi wanga bawan Allah da ake kiransa Ubay bin Khalaf, sai yake cewa qatalani Muhammad, Muhammadu ya kashe ni. Sai suka ce a'a, wanga abu kadan da ya shafe ka. Sai ce eh, na samu labari ya ce wai yayi mafarki ya kashe ni, shi yasa tunda ya harbe ni abin ya na mutu, babu shakka ko wannan harbi ya kashe shi. Sai Allah ya ce da Annabi Muhammad, wannan harbin da kai nan ba kai kai ba, mu Allah mu muka kai shi inda ya kamata. To shi Allah ce walakin Allah rama. Sannan kuma an ci nasara ko ba ci nasara ba? An ci nasara. Cin nasaran da aka yi ga ikon Allah. Cin nasaran da aka yi shine ga na farko Ubay bin Khalaf ya mutu, Umayya ya mutu, Abu Bukhtari ya mutu, Abu Jahl ya mutu, akabira mujrimiha duk sun mutu. Bayan da suka mutu aka kama kamammun yaki daidai 70, aka kwashe ganima zinariya, azurfa, sa'annan ga kuyangu da aka kwashe duk baki ɗaya, aka samu ɗaukaka. Wannan ranar nan duniya, ranar da Allah ya raba tsakanin karya da gaskiya kenan, yawmal furqan, yawmal taqal jama'an.
Allahu Akbar. Ina.
To wannan nasarar nan sahabbai sun yi kwanan da ba su taba yi ba, suka yi jin daɗin da ba su taba ji ba. Tunda musulunci ya zo ba su taba ganin ni'ima ni'ima dewa ga shi nan gabansu kamar wannan ranar. Shi Allah ce kun ga wannan abin ga dalilinsa.
وليبلي المؤمنين منه بلاء حسنا.
Allah ce wali yubliyal mu'minin, wali yubliyal mu'minin. Sannan ni Allah subhanahu wataala na yi wanga abin ne, na hada ku wanga yaƙin ne, kuka ci nasara da su, sannan in jarabci muminai, amma jarabta mai kyau. Domin jarabta yana zuwa huska biyu. Wa nablukum bisharri wal khairi fitna. Akwai jarabta na ni'ima da Allah zai baka ni'ima, ya baka ni'ima, ya baka ɗaukaka, ya buda, ya buda, ya gyara, ya gyara, ya gyara, don ya gani ya zaka yi godiya. Sa'annan kuma akwai jarabtan da Ubangiji Allah ke zuwa da shi, ya jarabce ka, a munana maka, a kuntata maka, a saka wani kwana, ka ji zafi, ka ji zafi, ya ga shi kuma ya zaka yi. Sai na Allah ce wali yubliyal mu'minin, al wali yun'im ala al mu'minina ni'matan azimatan bin nasr. Yayi haka ne ya ni'imta akan mu'minai. Ni'iman shine ya ba su ni'ima mai girma da nasara. Cin nasara kan Abu Jahal ba ƙaramin nasara ba ne.
Sosai.
Sannan ga ganima mala, Ba ƙaramin ganima ba. Ubangiji Allah ce na yi wannan bin nasri wal ganima, ga cin nasara ga ganima, na yi ne in gani ku muminai wani irin godiya za ku. Wa iz ta'adhana rabbukum la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid. Shi yasa da kuke ta daddaga kafada, na yi kaza na yi kaza, aka ku yi haka. Akwai lokacin da ma suke ta suna ta maganganu, suna ta maganganu, sai Allah ce lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqtan inda Allah an taqulu. Shi yasa in muka shiga cikin lamari, aka shiga cikin kunci, nasara ya zo, kaka ce ah wallahi ai shi kun ga dabaran da na yi, shi kun ga kaza, shi kun ga kaza, ba abin da ke gusatar da Allah kamar wannan. In nasara ya zo ku bar yabon juna, in nasara ya zo ku doki jinjinan duka ku ba Allah. In kuka jinjina ma Allah, kuka jinjina ma Allah, lokacin nan ni'iman da yayi, jarabtan da yayi na alkhairi, wanda zai biyo baya shi yafi wanda kuka gani. Amma da kun dangana kun ba kanku, sai Allah ce to shikenan, tunda kun ce kanku ne ku ke yi, to ga sabuwa ku fitar gani. Eh, ga sabuwa. Ka shiga cikin kunci, shefi da kai, maimakon ka gode shi ka dangana ma kanka, shi ya sa ka cikin sabon kunci, sai ya ce fita da dabaraka kuma in gani. Shi yasa Allah ya bar sun gane duk nasarar da kuka cin nan, takawa ya sa ku ci nasara, biyayya ya sa ku ci nasara. Shi yasa ku ji yaƙin Uhud da aka dan saba kadan ya aka kare, sai Ubangiji Allah ya bar abin ya juye kansu, ya bar su gane nasara da kuke ganin nan, nasarar nan da takawa da bin manzo Allah shi ke sa a ci nasara. Shi yasa Ahlus sunnati wal jama'a bai yiwa ku bi ɗan bid'a da manyan gari ku samu nasara. A'a, da kun saya ma Allah, kun saya ma manzo Allah, she Ubangiji Allah abin da kuke tsoro duka Allah ya ɗauka ku wannan abin. Haka abin ke tafiya. In kuka saya ma Allah da manzo Allah, duk abin da kuke tsoro cikin kuma shi kun rinjayi wannan abin.
Insha Allah.
Don Allah tafiyan sunna yanzu ku gwada mana wa muke tsoro.
Ba shi.
Ba wanda muke tsoro, ba wanda muke shakka shi Allah. Dama Allah ya gaya mana fala takhafuhu wa khafuni in kuntum mu'minina. Su da kansu yana ba su mamaki, ya aka yi, ya aka yi masallacin da ya aka yi ka gina kai haka, ba su kai ko ina, mun gama da su mun kai.
Allah.
Akwai wanda ya ce shi in kuɗi ne tun daga CD har miliyon daga yalwan ga Adam Baba ya ce a'a, to Allah gashi na mun sa shi hannunka.
Allahu Akbar.
Ya mutu an bisa shi sunna, gashi ana tafsiri ana wazi.
Allahu Akbar.
Akwai ko daga bus stop saman ga
Haka ne.
shi ma ya ce ba a yi, yanzu haka an bisa shi muna tafsiri.
Allahu Akbar.
Kai kuma ana gaya maka in ka kiya an bisa ka mu yi wa'azin juma'a.
Insha Allah. Allahu Akbar.
Haka za ku ta tafiya. Da'awar sunna kuma na me yana tafiya. Sai Allah subhanahu wataala ke bayani ya ce wali yubliyal mu'minina minhu, Allah yayi haka ne kuma don ya jarabci muminai daga gare shi bala'an hasana, jarabta hasanan mai kyau. Allah na baka abu mai kyau, ya baka mata, ya baka yara, ya baka dangantaka, ba don komi ba don ya gani ya zaka yi. Shi yasa wanda Allah ya baku nan ba kun fi wani ba ne. Kullun na wanga magana, domin zango muna auna mutane da zaman lafiyarsu da dangantakansu da ni'imominsu. A'a, sunnan Allah ya ba su ne ya gani ya za a kare, wani irin godiya za su. Kai kuma da Allah hana ka ba wai baka iya ba ne. Wallahi zai yi ibadanka ma yafi nashi, nasuwanka yafi nashi, kusancinka da Allah yafi nashi, amma sai Allah ya jarabce ka, shi Allah ya buɗe masa duniya. Kai naka jarabtan kai haƙuri nan duniya, ka hakure, sai Allah ya baka lahira da shi. Shi kuma in yaki ganewa yana alfahari, ya duba mutane ya ce ai wannan matsiyata ne, ai wannan ɗan iska ne, baka gani, duba yaron shi, duba gidansu, duba matan shi, duba kaza, yana ta yi, yana yi, yana yi, yana yi, yana yi, kan ya juya mala'ika mutuwa na bayansa. Akwai masu ce matsiyata wanda ba su kulle komi ba, wato kaman kulle kullen alherin duka hannunsa yake.
Na'am.
Eh? Wani ya zo siyasa daga Najeriya ya ce ya ku masiyatan Kano, aka ce malam ba cewa masiyata, talakawa ka ce duk guda ne. To kaga bayan Allah abin da nake son ku gane ne, In kaga ni'ima na tare da kai, Allah ya baka ne ya jarabce ka. In kaga dan wanka na cikin wani halin da babu daɗi, shi ma Allah ya bashi ne. In ka gan shi kai addu'a, kai ma Ubangiji Allah ka roke shi tabbatar maka da naka. Shi yasa Allah ya kare mu duka baki ɗaya. Sai Allah ce ne
إن الله سميع عليم.
Ai sami'un li du'aikum, lalle shi Allah sami'un mai ji ne li du'aikum, lokacin da kuke addu'a baki ɗaya da maganganun ku duk baki ɗaya. Sami' ba wanda ke ji shi Allah. Kowa na magana, akwai wanda zai ɓoye yana nashi, manzon Allah na nashi, sahabbai na nasu. An addu'a fa ba addu'an wasa aka yi ba. Daren yaƙin Badarin nan da ba da Allah ya ce idh yughashshikum an-nu'asa amanatan min, da wannan annu'as ya zo kowa yayi bacci, kowa yayi bacci sai mutum guda. Kowa mutum guda tal shi ya saura wa kenan? Annabi Muhammad Kowa yayi kwana, mutum guda.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sun yi kwana dukkan su, amma Allah na sai yana sallar dare.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yana sallah, yana sallah, yana sallah har gari ya waye. Sahabbai suna kwana. Shi yasa don Allah zan tambaye ku, shugabanci wurin security, wa ke ba mabiya security? Shugaba ke ba mabiya security. Su ya kamata su suna kwana, shi yana mai, amma shi yana kwana, mu muna kewaye gidan shi. Ba gani ba? Amma manzo Allah shi ya tsaya ya ta addu'a, ya ta addu'a, ya ta addu'a, yana roƙon security, yana roƙon security. Allah ya ansa kansu wayi gari ga Jibrilu da 500, ga Mika'il kuma da 500. To wannan addu'an da manzo Allah ke yi da sauran sahabban, Allah ce sami', Ubangiji Allah ce ni mai ji ne da duk abin da kuke fada. Sannan alimun bi niyyatikum, ni Allah masani ne da niyoyinku, domin innahu alimun bi dhati sudur, innahu alimun bi dhati sudur. Shi yasa in kuna maganganu ina ji, kai maka kaman kana magana kana ɓoye madawanka, ni Allah ina ji. Shi yasa ku san maganan da kuke yi, ko da a ɓoye ko kuma a cikin zuciya za ka yi wani tunani game da abin da ya faru, to ni Allah ina ji. Ka kyautata, saboda kyautata wannan shi zai kawo maka nasara nan gaba. Allah ka ba mu nasara nan gaba, kurakuran mu Allah ka yafe, inda muka yi daidai Allah ka saka mana cikin mizani. Me Allah ya ce kuma?
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين. إن تستفتحوا فقد جاءكم الفتح وإن تنتهوا فهو خير لكم وإن تعودوا نعد ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت وأن الله مع المؤمنين.
Allahu akbar. Akwai darasi mai yawa sosai a cikin wato suratul Anfal, wanda yake ayoyin sun sauko kan lamarin yaki tsakanin sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da arna. To amma mu yanzu ana muna bayani ne kan tsakanin mu da mushrikan zamanin.
Sai.
Domin bai yiwa muna Aisha ce mutanen Makka kaifa.
Na'am.
Kul ya ayyuhal kafirun da kafiran Makka, wato su ne wasu da gata. Kafiran ku ba shi ha su ba ya ce musu kafirai, su ba ya ce musu mushrikai, amma na Makka an ya faɗi musu. Kai an ce da mutumin Makka da Madina kafiri, balle kai da kake cin kumashi.
Allahu Akbar.
Saboda Allah, wanda ke Makka an ce mai kafiri, wanda ke Madina an ce mai mushriki munafiki, balle kai da kake kumashi. Kumashi ko ba ko ina ba, abu
Allahu Akbar.
ba ko ina ba, Yalwa, Sabon Zango, domin kumashin ma wuri wuri ne. Ai ni da ku mun sani.
Kwarai.
Yanzu kumashin ma duba duba inda muke, je a Huju ko ka je Asokwa, ka je South Suntreso, ka je Bantama, da ababu guda ne. Kai ma ka sani. Wallahi anya a sayar da fili daga wurin nan. Shekaran jiya mun je South inda muka zauna wani lokaci mai jimawa, muka je ana bayanin wani gida za a sayar da shi 4 billion. Wani ƙaramin wuri bai kai nan zuwa. In an shigo da shi abu gidaje nawa da sai. Ba muna kaskantar da lamarin ba ne, amma yadda kai kake son ka kaskantar da Makka da Madina, Wani kalma an yi a jefa musu, amma kai kuma shi bayi a jefa maka, wannan ke nuna wautanka. Domin ana neman kabila ko gari mai tsarki, ba garin da ya kai Makka da Madina. Amma kafiri an gaya mai kafiri, munafiki an gaya masa munafiki, mushriki an gaya masa mushriki, she kai wai kai kana cikin Afirka kuma Ghana kuma Kumashi kuma Ababu ba iya gaya maka, kariya kake yi.
Allahu Akbar.
An gaya maka. Shi sa wanga lamarin da jarabtan da ya zo wannan zamanin Annabi Muhammad da abubuwan da suka faru, wannan duka baki da zamanin su kenan. In mu muna karatun bayan mun fassara mun kawo asbabun nuzul da dalilan da abin suka auku, she mu auna da rayuwarmu. Amma bai wa a buga a wuce, mu ba mu buga mu wuce. She mun duba cikin mu abin da ya kama cikin mu, she mu kawo mu yi bayani. Ai da ake bayanin maluma ba ga shayi bayani ba, ko ba ka? To ya za ka wurin kafiri kuma ba a duba kai kafirin zamani a misali da kai? To ja mu je ne Allah ce.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Har ina yau da suka zauna abubuwan da suka yi na cewa ni na kashe wani, qataltu fulan, na yi kaza, na yi kaza, sai Allah ce zalik ay allazi zakartu min al-qatl war rami wal bala al-hasan, duk wani abin da na bayyana na kashe-kashe da cin nasara da kuka yi. Domin kaji akwai wani ma da sahabin da ya zauna ya ce kai, ya ce manzo Allah wani abu na gani ya bani mamaki. Shi manzo Allah ya tambaye shi lafiya, ya ce ina iya fidda takobi ga kafiri fa na same shi zan buge kan, amma kan takobi na kai kan ya fita. Shi manzo Allah ya ce mala'iku kenan. Akwai wanda ya kamo Abbas. Abbas uban manzo Allah ne, dan uban manzo Allah. Kuma Abbas in an ce maka dan uban manzo Allah, kai kanka ka san halittar sun kai da suka kai, sayayye ne ga lafiya. Shi kuma wanda ya kama Abbas nan ka gan shi wani tsamurarre ne, wani tsiriri da shi ba wani ƙarfi. Shi musulmi, Abbas kuma na tare da Qurayshawa wannan lokacin gabanin musuluntarsa kenan. Ko da ke wasu mutane sun ce akwai musulunci ya ɓoye, amma daga baya dai ya musulunta. Bayan Allah shi ya kama Abbas, sai yana cewa ni na kamo shi, manzo Allah ya ce ba kai. Shi yana cewa shi ya kamo Abbas, Abbas kuma na gaya da manzo Allah ba shi ya kamo ni ba. Sai yana ce ai me yasa baka igiya? Yace eh kai ke riƙe da igiya, amma kan ga kai ba kai ba. Da gaddaman ya faɗi, Abbas ya faɗi, ya faɗi, Abbas ya faɗi. Shi manzo Allah ya ce masahabin bari ba kai ba ne, malaika ya kama shi ya baka.
Allahu Akbar.
To kaga wannan cin nasarar da aka yi da abubuwan da ya wakana da ganiman da suka samu, shi Allah ya ce wannan duka baki ina son ku gane. Shi ya ce wa anna Allah ko?
Na'am.
Eh.
ذلكم وأن الله موهن كيد الكافرين.
Shi ya ce bayan da ya bayanin alqatl wal rami wal bala al hasan nan, sai ya ce wa anna Allah. To ya za mu fassara shi mu ce damirin shine wa alamu, ku sani cewa anna Allah, lalle Allah muhinu mud'ifu kaidal kafirin, kulle kullin kafirai. Yace duk abin da ku samu nan ina son ku sani Allah shi ke warware kulle kulle. Sun shirya muku, sun muku shiri sosai, ba shirin wasa suka muku ba, ba makircin wasa suka shirya muku ba, ba kaidin wasa suka shirya ba. Amma ni Allah yanda nike, in mutum ya saya mini ba kaidin duniyan ga da za a masa face ni Allah na buge na yau. Haka nike, haka abin da nake so ku sani kenan. Yawan ku 300 nan bai iya buge abin da suka shirya muku. Sayawa da kuka yi mani Allah, manzo Allah ya muku magana kuka sallaman nan, to abin da nake son ku sani ni Allah in an yi wannan, to ni Allah abin da nake yi ne muhinu, ina raunana kaidal kafirin, kaidi kulle kulle makirci na kafirai. Ba wanda ke wannan sheni. Inda Allah zai bar mu physical ne da ba kyau, da ba kyau. Ba mu yi bayani cikin hikmatu min tarikh, mu yi bayanin sojoji da suka tafi wani yaki su 30,000, su 30,000, Rumawa nawa? 200,000. Amma Khalid bin Walid ya ci nasara. Sun zo da giwaye. Ka taba ganin yaki da giwa? Farisawa suka zo da giwaye. Ina jin Qadisiyya kenan. Qadisiyya suka zo da giwaye. Sannan suka zo da mutane over 200,000. Sabon manzon Allah na suna 30,000. 200,000 against 30,000. Don Allah in ba Allah ba wa isa?
Sam.
Kuma yaƙin da da zo gaba da kaga an bullo maka da giwa. Ka san an kulla ko? An shirya maka. Sai Allah ce amma ni in an saya min, wa alamu anna Allah muhinu kaidal kafirin. In kun saya mini ba wanda zai isa. Shi yasa a taƙaice na takaitawa, kai da kankan ka saya ma Allah ba makircin da za a kulla ka fita.
Insha Allah.
Eh, kai ma saya ma Allah duk makircin da za a kulla miki kin fita. Ba wanda Allah ke kai masa hari kamar mai kulle kulle.
Na'am.
Shi yasa ya kai mai kulle kulle da kai Allah yake. Cikin zamantakewar masu kulle kulle ba wanda za a wayi gari Ubangiji Allah satellite shi na kansu kamar dan adam da yake kulla ma dan wansa shiri. Kun je kun hada kai don wani mu yi maganin shi, kai kaka samu damuwa. Kun zauna tun da safe 2 hours kuna yi wani sunan mutum guda kuke ta kira wani wani wani, Kasimu Kasimu, Yakubu Yakubu, kuna ta yi kuna ta yi. Kun san wanda ke saye kansu? Allah. Shi ya bar ku yi har ku ce ka wanga abin da bai fita. Allah na bar ku kulla ne har ku ji daɗi, kuna ganin kun kai ƙarshe, shi ya blast ku.
Allahu Akbar.
Haka Allah ke. Eh, haka Allah ke. Sai sa don Allah na gama ku da Allah, dan adam kaka zama mai kulle kulle. Wallahi ko ya kaga an zauna, she kaga an ɗauko za yi ma wani wani abu, ka ce jama'a wanga ba ni ciki.
Sam.
Ka tashi. Ka fidda kanka ciki. Ku duba cikin zamantakewa ko cikin tarihi, duk wanda suka yi kulle-kulle sun kare lafiya? Ba su kare lafiya ba. Imma Allah ya tujara su, ko ya sa su kunya, ko ya hada su fada, ko ya bar su fara cin gidan juna. Shi sa Allah ya kare mu da kulle-kulle.
Amin.
Kaka bar a same ka cikin masu kulle-kulle. Na.
In tastaftihu.
Allah ce wa anna Allah muhinu. Akwai qira'an da Allah ce nan ga ya ce wa anna Allah muhinu kaidal kafirin. Akwai inda Allah ya ce kaidal
Kaidil kafirin.
Wa anna Allah muhinu Nan ga kaidil kafirin.
Kaidil kafirin.
Sannan nan ga kuma Allah ce wa anna Allah muwahinun kaidal kafirin. Shi sa qira'a ne, akwai wanga hazi qira'a, ita ma wancan qira'a ne. Na'am, ja mu je mai Allah ce.
In tastaftihu.
In tastafti'u ay is in tastansiru. In kuna neman nasara. La dalilin saukan wanga ayan shine ya ku bayan Allah, gabanin aje yaƙin Badar da labari ya zo manzo Allah ya fita ya tare Abu Sufyana, Shai Abu Jahal da manyan Qurayshawa, shai su ma suka shirya. Bayan da suka shirya suka kare, da za su fita ba sai da sun fita kanan ba, shai Abu Jahal ya zo ya rungumi Kaba, kama Kaba, ya rungumi Kaba, ya ce Allahumma aqta'una min rahim wa atana bima lam na'rif fa ahinhu al-ghada. Ya ce Allahumma, malum suka ce Abu Jahal da ya rungumi Ka'aba, Qurayshawa suka ga Abu Jahal ya rungumi Ka'aba yana addu'a, she kowa zai kama Ka'aba sura suna addu'a. Addu'an da suke ne suka ce yawo Allah, ga mu ga su, ga mu musu Abu Jahal, sannan ga su Muhammadu
Sallallahu alaihi wasallam.
Allah duba tsakaninmu, wayar ba tsakanin mutane, wayar ba zumunci, wa ke zage-zage, wa ya zo muna da muna zaman lafiyanmu, ya zo muna da abin da ba mu sani ba. Allah duba mu da su, wa ke kan daidai? Babu shakka Allah muke kan daidai. Allah wanda ya kawo wanga shiririta, muna zaman lafiya har yau ya kawo tashi hankali, har yau za mu tashi mu je mu yi yaki saboda mutum guda. Allah ka gaggauta hallakar da shi. Sai Allah ce a mala'iku suka ce amin. Allah ce na karɓa.
Amin.
Na gaggauta hallakar da dan iska cikin ku biyu. Shi yasa wanda ya nemi ya kira nasarar Allah, Abu Jahl ya kira nasarar Allah, shi ya kira nasarar Allah. Shi su suka ce istahkamullah, sun nemi Allah ya hukunci tsakanin su da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shi yasa lokacin da suke wannan Allah ga muna, wayansu suka ce a ba haka yayi ba. Fagen yaƙin Badar da kanshi ana saye, ya duba manzo Allah, ya duba kansu, ya ce Allah ga su ga mu. Ya zo ya raba tsakanin iyaye da 'ya'yansu, ya zo ya raba tsakanin manya da yara, ya rarraba tsakaninmu. Allah muna zaman lafiya wo, muna zaman lafiya, gashi ya kawo mu nan za a yaki. A duba tsakaninmu wanda bai da mutunci ya so a ci mutuncinsa nan.
Mala'iku suka ansa. Yana wanga addu'a, mala'iku na nan suna kallo. Kuma Allah ya riga ya gaya da mala'iku a buga wuyayukan su Abu Jahal. Duka an yi bai sani ba. To shine Allah ke gaya masu Abu Jahal, ya ce in tastaftihu, in kun nemi nasara, kun nemi nasara ya zo. Allah ce na ansa addu'an, nasaran ya zo. Faqad ja'akumul fath. Abinda kuka nemi nasara, abin da kuka nemi in hukuncin nan ya zo, nasaran ya zo, amma ba wurin ku ya zo, ya zo wurin Annabi Muhammad ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai kun nemi, kun yi addu'a.
Ina.
Hadha tafsirun min at-tafasir, wa at-tafsir yaqul, tafsir yaqul shine Abu Jahl ya ce ma Allah, wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Wanga magana ma Allah. Shi Allah ce ka ko gani.
Dole.
Eh, shi ne ni. Shi sa tsuntsun da ya kira ruwa kansa yake karewa.
Sai.
In tastaftihu faqad ja'akum al-fath. Sai Allah ce ne
وإن تنتهوا فهو خير لكم.
Sai Allah ce gashi nasaran ya zo, ubanninku duka sun mutu, an gama da su. Wa in tantahu bi ma'ana anil kufr wal i'tida an nabi sallallahu alaihi wa sallam, in kun bar kafirci, sa'an nan ku bar neman kai ma manzon Allah hari, ku bar neman kulla da manzon Allah sharri. Na'am.
فهو خير لكم.
Shine mafi alheri gare ku. Ku bar kafirci. Babu shakka barin kafirci a kama imani alheri ne.
Sai.
Sa'annan wa in tantahu, in kun bar kulle kulle, domin sun kulla da manzon Allah tun zai bar daga Makka fa zai bar Makka ya zo Madina fa suka kiya, suka zauna suna kulle kulle. Wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuk. Wallahi duk wanda in ana da'awa kana meeting don problem in da'awa, automatically ka shiga cikin sawun Abu Jahal.
Sai.
Ka shiga cikin sawun, sawawun kai kana tare da tafiyar musulunci ko baka tare, domin akwai wanda yanzu aka ana wazin ga wani shi dan darika ya ce abin ma yanzu aka, wallahi kun ga muna wazin ga akwai yan darika da yawa suna lallabe, suna ji, suna ji wurin masallacin nan ganin duka suna lallabe wurin
Dewa. Allahu Akbar.
suna ji. Akwai wallahi na ransa da Allah, akwai wanda in ba samu an yi karatun ba ko wani karatun da aka saba ana yi ba samu an yi ba, akwai wasu cikin mu sheki a Alaji ya ban ji yi karatu ba, dan darika, amma dan sunna zuciyar shi yayi baki, bai son wanga karatu.
Sam.
Wallahi bai so. Akwai dan darikan da muke yawo muna wazi yana bin mu, in ba je ba shi ya kira aboki wasa wasa, shi ta wasa da aboki, ku shekaran da ba ku yi wazi ba, a'a na ruwanka.
Allahu Akbar.
Yana son wa'azi.
Na'am.
Shi yasa akwai da yawa da muke ganin su kamar yan darika ne, yanzu aka sun bar darikan ba wani ba ne, she mun kai kiyama ka gansu sawun Ahlus sunna.
Insha Allah. Allahu Akbar.
Sun bari. Yana tsoron Alhaji wani, yana tsoron sarki wani, da yawan su ababun ga sun bar darika. Yanzu aka mu da su ne, suna tsoron zagi ne. Mu da su muke kiyamun laili, mu da su muke komi, tafsirin ga mu da su muke yi. Shi yasa an tashi Shehu Ibrahim ya aza suna bayan shiga su ga ba su bayan Shehu Ibrahim, suna bayan manzon Allah.
Wayyo Allah. Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam. Sise.
In tantahu.
Allahu Akbar.
Shehu Ibrahim kenan. Eh, ba mu bayan ka, muna bayan su manzon Allah.
Sam.
Yan Tijaniya ke bayan ka, mu ba mu ganka Qur'ani ba, ba mu ganka hadisi ba, shi yasa ba ruwan mu da kai. Wa in tantahu, ay bi ma'ana in tantahu anil kufri billah wa qitali nabiyyi, in kun bar kafirci, sannan kun bar kuma yakan annabinsa, sa'annan kun bar kulle kulle, fa huwa khairul lakum, shine mafi alkhairi gare ku. Amma ku ji, ku ji ya ku kafirai.
وإن تعودوا نعد.
In ta'udu bi mithli alwaqi'a allati waqa'at, ay in kun koma ku yi irin kulle kullen, ku shirya yadda Abu Jahl ya shirya da su Umayya a biyo manzo Allah, na'ud, mun koma kuma mu bar a ci zarafin ku kamar da aka ci zarafin ku haka. Kun gani da aka yaƙin Badar na, kar ku ce wai ai wai ni sa'a ne, ni Allah ni na yi haka abin ya faru. Alkawali na ne kan musulmai muminai na tabar suna cin nasara. Sai sa duk wanda zai zo musu in sun saya mai na kuma koma bar su ci nasara. Wa in ta'udu na'ud.
In kun koma kan kafirci da kulle-kulle da makirci, ni ma na bar a koma a ci nasara kanku. Da aka kare yaƙin Badar, irin kukan makokin da aka yi, labari ma ya zo an yi kukan makoki tun daga yaƙin Badar har yaƙin Uhud. Ya kunna su suka sa kayan makoki ba su fitar ba, kamar Hindu, tun da aka gama yaƙin Badar makoki ta yi har aka je yaƙin Uhud. An ce ma yaƙin Uhud da kayan makokin ta zo, domin lokacin da aka gama yaƙin Badar, ba wani gida cikin Makka face bakin ciki, ta'aziyya ya shiga wurin. Ana wato ta'aziyya ya yawa har kowa bai mu juna ta'aziyya. Don yanzu in gidanmu an mutu yau, kai kuma an mutu, an mutu, an mutu, wala shi mun ta'aziyya. In ka ce malam ya baka son shi, ni ma babana ya mutu. To she ku bi kuna ce ma wani, to ya ba mu ganka ba, shi ni ma babana ya mutu. Insha Allah ce wa in ta'udu ta'udu, in kuka koma bin manzo Allah na sauko muku da bala'i kuma. Na'am.
ولن تغني عنكم فئتكم شيئا ولو كثرت.
Walan lan harfu nafyin wa nasbin wa istiqbal. Walan tughni ankum fi'atukum jama'atukum. Sa'annan jama'anku da taron kunnan da yawan kunnan da ƙarfin kunnan bai isan muku wani abu, bai iya muku wani abu, kamar da bai muku wani abu yaƙin Badar haka bai muku. Don Allah inda yawan jama'a ya yi wani abu da yaƙin Badar, da ba yaƙin Badar zai ba. 1000 against 300. Allah ce lan tughni ankum fi'atukum. Sai Allah ce me walau kathurat, ko da yawan ku ko jama'an sun yawaita. In ni na ce an ci nasara, an ci nasara, jama'a bai komi, yawan jama'a bai komi, nasara wurin ni Allah yake. Walan tughni ankum fi'atukum walau kathurat. Sai Allah ce me Fi'atukum shay'an, wani abu.
فئتكم شيئا.
Fi'atukum jama'an ko da sun yawaita ba su kulla kami, ba abin da za su iya su yi ko da sun yawaita. Wa anna Allah, na'am,
وأن الله مع المؤمنين.
kuma ku sani ko da yaushe Ubangiji Allah na tare da muminai da nasara da taimako. Shi yasa in kun tsaya ma Allah, kun yi imani da Allah imanan haqqa. Sabkan da Allah ce ula'ika humul mu'minuna, sai ce mai haqqa, ba irin imanin wa ma yu'minu aktharuhum billahi illa wa hum mushrikun. A'a, akwai imanin shirka, akwai imanin munafunci, wanga imanin haqqa, wanda suka yi imani da gaskiya Allah ta nuna tare da su. Wa anna Allah ma'al mu'minin, Allah na tare da mu'minai. Kaka sha Allah ya kara muna wani aya mai ban sha'awa, sai ce ne
يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله ورسوله ولا تولوا عنه وأنتم تسمعون.
she me kuma
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
wala taqulu
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا وهم لا يسمعون.
Allahu akbar, Allahu akbar. Allah sa maka albarka, Allah maka albarka. Hassan ya samu jami'atul islamiyya, shi yasa shekarar ga ya je fara karatu sa insha Allah. Sannu a hankali, kun gane ko? Ya samu jami'a, sannu a hankali. Zai fita Alaramma ya zama Alaramma malami tafsiri kuma. Ko? Saboda kana ta Alaramma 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 ba laifi ba ne. Amma a je gaba ko? Ka karanta kuma ka me? Ka fassara. To Allah ya sa, Allah ya sa albarka, Allah ya sa albarka. Ja mu je, me Allah ce?
يا أيها الذين آمنوا.
Ya ayyuhal ladina amanu, ya ku wadanda kuka yi imani.
أطيعوا الله ورسوله.
Abin da ni Allah nake nema wurin ku ne, ati'u Allah, ku yi ma Allah biyayya, wa rasulahu, da manzonsa. Ati'u Allah, ku yi ma Allah biyayya, command ne. Obey Allah wa rasulahu and his messenger. Sai kuma ce ne
ولا تولوا عنه.
wala tawallaw anhu, ba wala tawallaw anhu ma ba ne. To ati'u Allah wa rasula, amma sai Allah ce wala tawallaw anhu.
To bari mu muku fassara. Ati'u Allah, ku yi ma Allah biyayya, wa rasulahu, da manzonsa, wala tawallaw anhu, kada ku juya baya ku bar manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kada ku yi ma manzon Allah taurin kunni. Tunda Allah ya ce ati'u Allah wa rasula, ai da ka'idan magana inda wurin mu ne, shan mu ce wala tawallaw anhuma. Sai Allah ya kawo wala tawallaw anhu don mu gane yi ma manzon Allah biyayya automatically ne yi ma Allah biyayya. Shi yasa ba shi ya kare kanshi ba. In kun bi shi to kun bi ni. Ati'u Allah, ku yi ma Allah biyayya, wa rasulahu, da manzonsa, wala tawallaw anhu. Shi manzon nan ka ku yi taurin kunni ku juya baya. In kun bi shi to kun bi ni Allah. Man yuti'ir rasula qad ata'a Allah.
فقد أطاع الله.
Wa ma arsalna min rasulin illa liyuta'a, sai ce me? Bi idhnillah. Ati'u Allah wa rasula, sai ce me? Wala tawallaw anhu. Sai Allah ce me?
وأنتم تسمعون.
Wa antum tasma'un, alhalin ko tasma'un alquran, kuna sauraron alqur'ani, kuna sauraron abin da aka sauka zuwa gare shi, yana muku bayani kuna girman kai, yana muku bayani kuna fita, kuna kankantara, kuna samulewa. La, ku dage. Allah na manzo Allah na bayani, yana karanta muku abin da musu Allah muka saukar a gare shi, ku zauna, ku nasu, ku saurare shi, ku yi biyayya. Anasu ai biyayya, ai saurara, saurara na basira, sannan aikata duk abin da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya sa a aikata, domin yi ma manzo Allah biyayya kamar yi ma ni Allah, ko kuma a yi ma manzo Allah biyayya yi ma Allah biyayya. Babu wani ma kafin tashbihi wurin. Yi ma manzo Allah biyayya, yi ma annabi, yi ma manzo Allah biyayya, yi ma Allah ne biyayya. Wa antum tasma'un, ay bi ma'ana alqur'ana wa mawa'iza. Na'am.
ولا تكونوا كالذين قالوا سمعنا.
Kada ku kasance kalladina, kamar waɗanda yake qalu suka ce sami'na, mun ji,
وهم لا يسمعون.
alhalin ko ba su ji. Yahudu ke. Yahudu suna su ce sami'na, Annabi Musa yayi wa'azi, yayi wa'azi, shi sai mun ji. Annabi Musa zai ji daɗi, shi suka ce wa asaina, mun ji mun ki. Sami'na, mun ji. Malam ka je ce eh na ji. To ya ce ai ba lalle ne kuma yi aiki da shi ba. Eh, akwai wani dattijo mun kana magana ce kana ji, ya ce ina ji. Ji daban, saurara ko kuma aikata abin da ake ji ko me daban. Insha Allah ce wala taqulu kalladhina qalu sami'na, kada ku kasance kamar waɗanda suke cewa sami'na, mun ji, wa hum la yasma'un, alhalin ko ba su ne, ba sa ji sam, ba su aiki da abin da Ubangiji Allah subhanahu wataala ya saukar zuwa gare su. Waɗanda yake akwai siffofin su cikin ko in ce Yahudawa mafi yawa, in muna neman irin wanga misalai yana shake cikin Yahudawa, sun saba bigire daban-daban daban-daban, suna iya su ba da kunni fa, amma zuciyarsu na wani wuri.
Ayyo Allah.
Suna iya a gama wa'azi, in kaga abin da za su yi sai ka ce da bai wa'azi ma ba da yafi. Sami'na wa hum la yasma'un. Allah ce da sabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ku ji ku yi cikakken biyayya. Sabon manzo Allah ko sun ji su yi cikakken biyayya. Kan wannan su ne farkon al'umman da ba annabin sai kan mimbari ya ce Abubakar fil janna, Umar fil janna, Uthman fil janna, Ali fil janna, Zubair bin Awam fil janna, Sa'ad bin Abi Waqqas fil janna, Talhat bin Ubaidillah fil janna, Abu Ubaidah bin Jarrah fil janna, Abdurrahman bin Auf fil janna, Sa'id bin Zaid fil janna. Haka aka taba su gidan aljanna. Shi sa sauraron Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da masai, yana da girma ƙwarai cikin kanun labaran sabon sati.
Insha Allah.
Hatta man kana sallah, Allahu akbar, alhamdulillahi rabbil alamin, kana karatu kana she manzo Allah yana wucewa, she ce maka Anas ya kamata ka bari ka saurari manzo Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Eh ƙwarai.
Sise.
Kana manzo Allah ya kira ka. Manzo Allah ya taba kiran sahabinsa Ubay ibn Ka'ab ko yana sallah, manzo Allah ya kiraye shi, yana cikin sallah manzo Allah ya ce Ubay, kuma yana sallah manzo Allah ya ga shi yana sallah, manzo Allah ya ce ya Ubay, shi gaggauta sallan, Allahu akbar, Allahu akbar, yayi sauri sauri da ya kare shi ya zo. Manzo Allah ya ce Ubay, ya baka zo lokacin da na kirawo kan nan ba shi yanzu? Shi ce ya Rasulullah, manzo Allah ai shi na sallah ne. Ya ce a'a, Allah bai ga maka istajibu lillahi wa lirrasuli idza da'akum lima yuhyikum ba.
Allahu Akbar.
Sai su manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
To amma tambayan nan ne wani ya ce to yanzu ya ake da ansa da manzon Allah kira? In ka ansa kiran sallan ya kare kenan? A'a, in kana cikin sallan manzon Allah ya kira kai nan, malumin fiqh kenan ta jamhur suka ce kana cikin sallan shi ya ce maka Yakubu, ko ya ce Kasimu, ko ya ce Sani, ko ya ce Tanko, she ka ansa kiran ka zo, manzo Allah gani na ya gama maka magana, she ka koma ka ci gaba da sallah.
Allahu Akbar. Sallallahu alaihi wasallam.
Wanga she sabon sati.
Insha Allah.
Yana cikin karatu na sabon sati. Inna sharrar dawabi inda Allahi summul as-summu ko al-bukmu alladhina la ya'qilun walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum walau asma'ahum latawallaw anhum latawallaw wa hum mu'ridun.
لتولوا وهم
Sannan ya ce ya ayyuhal ladina amanu istajibu lillah وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. Wannan duka ya zo cikin karatunmu sabon sati. Allahumma arina al-haqqa haqqa warzuqna ittiba'a وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اغفر لعبدك الشيخ توفيق وارفع درجته في العليين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية ولنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وإلى لقاء آخر، والله تعالى أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.